For people living with HIV and AIDS, Society for Family Health Welfare.
Ganin yadda wasu mutane ke nuna kyama da kuma gudun masu ɗauke da cutar sida wato HIV, hakan ya sa aka janyo hankalin al'umma da su dinga nuna ƙauna ga masu ɗauke da wannan cuta don su ma su samu nutsuwa da kuma samun damar yin walwala a duk inda suke. An dai wannan kiran ne a lokacin bikin yaƙi da cutar sida na bana wanda ya gudana a babban birnin Maiduguri. Hajiya Zuwaira Gambo ita ce kwamishiniyar harkokin mata ta jihar Borno, inda ta bayyana cewa suna bi lungu da saƙo don wayar da kan mata a game da wannan ciwo.
A kuma nuna musu ita wannan ciwo fa ba mutuwa ba ce. Ciwo ne idan ka kamu da ita akwai asibitoci, akwai magunguna da in ka sha, in ka ga mai ciwo ma wallahi ba za ka san yana ciwo ba. So a da dai ana ɗan kyaman su, amma alhamdulillah yanzu kowa kan shi ya waye. Wannan ba ciwon da za a yi fargaba ba, ba ciwon da za a damu ba. Ka dai sha maganin ka, ka ci abinci mai kyau kuma ka kiyaye. Muna kuma ƙarfafa ma wayanda suke da ciwon nan ƙarfi su ma su taya mu a yaɗa cewa wannan ba ciwo ba ne da zai kashe ɗan adam, a sha magani, a ci abinci, kuma kar a nuna bambanci.
Dr. Shatima Maina Muhammad babban sakatare ne na ma'aikatar lafiya, wanda shine ya wakilci kwamishinan kiwon lafiya ta jihar Borno a wajen taron, inda ya ce idan aka ci gaba da wayar da kan al'umma, musamman ma waɗanda suke karkara, zai taimaka matuƙa wajen rage yaɗuwar wannan cuta.
A gwamnati dai tana ta ƙoƙarinta wajen ta ga cewa wannan ciwon kanjamau ɗin nan an shawo kanta, amma har yanzu akwai sauran rina a kaba, domin yawan mutane ba su san yadda ake samun magunguna ba, ba su san yadda mutane za su kare kansu game da wannan cutan ba, musamman ma mutanen da suke karkara. Kuma wannan sha'anin rashin tsaro ya zo ya ɗan kulle mutane, musamman ma a wajen da kuma rashin tsaro ɗin nan ba sa samun cikakken hanyoyin samun lafiya. So kowa ya sake ƙara ɗamara a wayarwa mutane kai a ko ina ko ina, mutane su ringa zuwa a gwada su, domin yanzu kanjamau ta zama cuta ce wanda akwai magani. Kowa ya kara himma, kowa ya ƙara ƙwazo wajen wayar ma mutane kai su san cewa wannan kanjamau har yanzu yana nan kuma su kare kansu.
Dr. Gwani Abba babban sakatare ne na hukumar yaƙi da cutar sida tare kuma da shawo kan zazzaɓin cizon sauro. Ya ce wayar da kan al'umma shine babban aikin da hukumar ta sa a gaba.
Muna wayar da kan jama'a ne akan wannan cutan sida ɗin, that is HIV AIDS. Abun ainihin abun da law da ya kafa Bosa kama 2009 din ya kamata abun da muke yi shi kenan. Both a HIV da kuma malaria din.
Mutane da dama sun halarci taron bikin na bana, ciki har da masu ɗauke da cutar sida. Husaina Muhammad, GTA Hausa, Amurka ke magana daga Maiduguri a Najeriya.